Gafararsa. Muna neman Allah maɗaukakin sarki tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyuka da muke aikatawa. Hakika dukkan wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, ba wani mai batar da shi. Haka ma dukkan wanda Allah maɗaukakin sarki ya batar da shi, ba wani mai shiryar da shi. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma shi kaɗai yake bai da abokin tarayya sama da ƙasa. Haka nan ma ina shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai masu imani da Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, wannan da ya halicce ku daga rayuwa ɗaya, kuma ya halatta ma wannan rayuwa mata, daga wannan rayuwar da matarta Allah maɗaukakin sarki ya halicci maza da mata kuma ya watsa su a wannan duniya. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah mai girma da haka. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana wadda a daidai. Sanadiyar wannan Allah maɗaukakin sarki zai gafarta muku zunubanku kuma ya gyara halayenku da ayyukanku. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle mafi gaskiyar magana shine littafin Allah, mafi alkhairin shiriya shine shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mafi sharrin al'amurra su ne abubuwan da aka ƙago bayan wucewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa. Hakika dukkanin abin da aka ƙago, wannan shi ake kira bid'a, kuma dukkanin bid'a bata ce, kuma a ƙarshe makomar wanda ya rayu akan bid'a shine wuta, Allah ya kare. Ya ku bayan Allah muminai, Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi a cikin sunan nashi da isnadi kyakkyawa. Haka nan ma Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad nashi. Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisi a cikin sunan nashi. Kuma Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihu Tirmidhi daga wani sahabi da ake kira Hani, bawan Uthman ibn Affan. Wannan bawan Allah bawa ne da yake hidima, da yake kai kawo a bisa ga sha'anin babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Uthman bin Affan. Wannan bawan Allah yake ba da labari cewa Uthman dan Affan ya kasance duk lokacin da ya tsaya akan wani kabari, idan aka yi mutuwa ya je turbuɗe wanda ya mutu, to duk lokacin da ya tsaya kan wani kabari zai dinga kuka yana zubar da hawaye har sai hawaye nan nashi sun jike gemayinsa saboda jin tsoron kwanciyar kabari, domin ya sani watan wata rana kamar yadda ya kawo wannan ɗan uwa nashi, shi ma za a kawo shi kuma a saka shi cikin wannan kabari. Bai san me ya aikata ba, bai san menene zai kare shi daga musibar da ke cikin wannan kabari ba. Saboda haka Uthman bin Affan yake zubar da hawaye yana kuka idan ya tsaya akan wani kabari. Sahabbai suka tambaye suka ce, ya amirul mu'minin, mun ga kana tuna aljanna, kana tuna wuta, amma baka kuka. Amma duk lokacin da ka zo inda kabari za ka ci gaba da kuka kana zubar da hawaye, wai me yasa wannan? Ya ce abin da yasa nake zubar da hawaye, nake kuka idan ni tsaya akan kabari, saboda wata magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Kuma wannan magana tana da ban tsoro, tana firgitar da dukkan wani ɗan adam wanda yake da imani cikin zuciyarsa. Annabi yana cewa alqabru awwalu manazilil akhirah. Yana cewa kabari da za a aje ɗan adam idan ya mutu shine farkon masauki daga cikin masaukan nan zuwa lahira. Domin wanda ya mutu aka sa ya cikin kabari ba lahira ya tafi ba.
An aje shi wani masauki ne na musamman inda zai ci gaba da zaman dako har sai lokacin da alƙiyama ta tsaye. Mu yi tunani, duk wanda ya fara mutuwa a wannan duniyar, ɗan ɗan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, yana nan cikin kabari kwance tun wannan lokaci. An aje shi, shi bai je lahira ba, kuma ya bar duniya. Yana cikin wannan masaukin, yana zaune, yana jiran dakon a tashi alƙiyama, ya tsaya a gaban Allah. Wannan shine masauki na farko, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi wannan masauki yana da tasirin gaske ƙwarai da gaske. Annabi ya ce idan ɗan adam ya tsira daga musibar wannan masaukin da aka ajiye shi na kabari, to lallai abin da zai biwa baya mai sauƙi ne. Duk wanda aka sa kabari saboda kyawun aikinsa, saboda ɗa'arsa ga Allah da biyayyarsa ga Annabi Muhammad, da yin aikin da yake Allah ya yarda da shi yake so, a sanadiyar wannan Allah ya tsiratar da shi daga musibar kabari, to duk abin da zai zuwa bayan, manzo Allah ya ce mai sauƙi ne, zai haɗu da hisabi da sauƙi. Allah ka sa mu tsira a cikin kabari. Annabi ya ce amma idan mutum bai tsira ba a cikin kabari lokacin da aka saka shi, to lallai abin da kuma zai biyo baya ya fi abin da ya haɗu da shi a cikin kabari tsanani, in ji manzon Allah. Kinan in bai tsira ba, duk azabar da zai fuskanta a cikin kabari, na azabar da mala'iku za su dinga duka te, a ƙarshe a jono mai musibar jahannama ya kwanta cikinta, da macizai da kunamu suna ɗibarsa. Annabi ya ce to duk wannan so mataɓi ne, wallahi abin da zai haɗu da shi gobe alƙiyama ya fi abin da ya samu cikin kabari. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi. Uthman bin Affan ya ce shine dalilin da yasa duk lokacin da ni tuna kabari, ni tsaya kan kabari, sai in zubar da hawaye, saboda ban san abin zan tara a cikin wannan kabari. Ya ku bayan Allah, idan Sayyidina Uthman, wanda duk wanda ke karatun addini, wanda ke karatun tarihi a musulunci, ya san irin namijin ƙoƙarin da wannan bawan Allah yawa addinin musulunci. A ƙarshe shahada ya yi, kashe shi aka yi. Yana karatun Ƙur'ani, yana sallah, aka kashe shi. Mun ji matsayinsa, mun ji irin gudunmuwar da yawa musulunci, mun ji irin kirari da Annabi ya masa a wata rana da ya musulunci wani namijin ƙoƙari, har manzo Allah yake cewa Usman ba zai sake wani laifi da za a kama shi ba a wurin Allah saboda abin da yawa Allah. Amma kuma tare da wannan, idan ya zo inda kabari na zubar da hawaye saboda tashin hankali. Idan Sayyidina Usman zai yi kuka saboda ya san zai shiga kabari, bai san abin da zai tarar ba, to kai da kake rayuwa a wannan lokaci, a daidai wannan lokaci, wani irin shiri kai ma wannan kabari? Allah maɗaukin suke gafarta mana. Ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah mu'minai, ku sani Amirul Mu'minin Usman bin Affan ya kasance mutum ne mai yawan kuka, yana yawan zubar da hawaye, yana yawan ta'asirantuwa a lokacin da yake tuna tsayuwarsa a gaban Allah. Duk lokacin da yake tuna watan wata rana zai mutu, a je a saka shi cikin kabari, ya fuskanci abin da ya aikata a cikin kabari, to wallahi yana zubar da hawaye akan wannan tunani. Don haka ya kasance in ya tsaya akan kabari zai zubar da hawaye har sai waɗannan hawayen sun ainihin wato rihe ko kuma sun jike watan gemayinsa. Da wannan ne sahabbai suka tambaye ce na ji manzon Allah yana cewa kabari shine farkon masauki na ainihin alkiyama, shine farkon inda za a fara saukar da ɗan adam. Idan ya tsira a cikin wannan kabari, abin da zai biwa baya shine mafi sauƙi. Idan ko bai tsira ba, to abin da zai biwa baya kuma shine mafi tsanani. Allah ya kare. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana bayyana mana a cikin wannan hadisi, yana bayyana mana muhimmancin tuna lahira. Ɗan adam, ka zamo kana tuna lahira. Ɗan adam, ka zamo kana tuna kwanciya ka cikin kabari. Ka kai ɗanka, ka kai babanka, ka kai mahaifiyarka, ka kai maƙwabcinka, ka kai abokinka a cikin kabari an saka shi, wallahi kai ma watan wata rana za a kai ka ne.
Kuma wannan kabari shine masaukin farko wanda in ka tsira a cikinsa, to babu shakka abin da zai biyo baya shine mafi sauƙi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu tsira tun a cikin kabari. Ya ku bayin Allah mu'minai, hakika mun kun sani muna cikin wani zamani, muna cikin wani lokaci wanda da yawa daga cikin mu sun manta da yin tattali dangane da shiga wannan kabari. Da yawa daga cikin mu sun manta da abin da ya kamata mai tattali na wannan rayuwar ta barzahu. Idan aka ce barzahu, ana nuhin wani wuri ne da ya sha makanci ɗan adam daga duniya, yana zaune kafin tashin kiyama, shine barzahu. Haka wani ɗaya daga cikin ainihin tabi'ai yake fassara ma'anar barzahu, shine Mujahid. Ya ku bayin Allah, mutane da dama sun gafala, sun rabkana dangane da yin isti'dad, dangane da yin tattali akan zamansa na wannan rayuwar ta barzahu a cikin kabari. Kuma da dama mutane sanin haƙiƙanin wannan rayuwar ya koyo a gare su, ba san menene haƙiƙanin wannan rayuwar ba ta zaman kabari. In ma sun sani, to sun manta, saboda abin da ɗan adam yake aikatawa na ko oho, ba ruwanmu, gaba gaɗi yake abubuwansa, yana nuna ya manta da wannan rayuwar ta barzahu. Ya ku bayin Allah, a cikin wannan huɗuba za mu yi magana dangane da tambayoyi masu alaƙa da wannan al'amari. Tambaya ta farko, ya ku yan uwa, wa menene haƙiƙanin rayuwar barzahu? Menene haƙiƙanin rayuwar kabari? Sannan menene matsayin ɗan adam musulmi wajen yin imani da wannan watan kabari? Domin akwai da dama daga cikin ƙungiyoyi na tun daɗewa ba su yadda da ma akwai azabar kabari ba ko ni'imar kabari. Su sun ce kwata-kwata sun kore ba wata azaba da za a yi mutum a cikin kabari, sun kore ba wata ni'ima da mutum zai samu cikin kabari, illa kawai in ɗan adam ya mutu, to babu wani tayar da za a mishi sai in an tayar da shi a gaban Allah gobe alkiyama. Da dama irin su Mu'tazila, irin su Jahamiyya sun kore tashi, sun kore kwance, sun kore azabar kabari, sun kore kuma ni'imar kabari, sun ce babu wannan. To amma mu Ahlus sunna, tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yadda, mun yi imani da akwai azabar kabari kuma akwai ni'imar kabari. Kuma kowanne daga cikin su kana samun sa ne a sakamakon aikin da ka aikata. Idan ka aikata aikin da ya dace ka samu ni'imar kabari, to za ka samu ni'imar kabari kamar yadda manzon Allah ya bayani. Idan ko ka yi aikin da ya cancanci ka samu azabar kabari, to lalle za ka kwanta cikin azabar kabari. Wannan mun imani da shi. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah muminai, ku sani Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu a wannan rayuwa ta duniya ba dan komai ba sai dan mu bauta mishi, dan kuma mu yi mai da'a, mu yi abin da yake so, mu bar abin da baya so, mu aikata abin da ya yarda da shi, mu bar abin da bai yarda da shi ba, mu aikata dukkan abin da zai tabbatar mana kusanci zuwa gare shi da samun lada a wurinsa. Saboda Allah Maɗaukakin sarki na cewa: ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljanni da mutum ba dan komai sai dan kai su bauta mini kawai. Duk abin da ɗan adam zai yi wanda yake koma bayan bauta ne ga Allah, wannan albarkacin kaza ne, kadangare ke samun ruwan sha. Duk abin da za ka yi wanda ba bautar Allah ba, ba shine dalilin halittar ka ba, ko ba shine dalilin zakko ka duniya ba. Bautata ma Allah da yi ma Allah biyayya shine dalilin zakko ka duniya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, ya ku yan uwa, cewa bayan wannan rayuwar da muke yanzu, nan gaba kaɗan kuma akwai wata rayuwa wadda za mu huskanta, shine bayan mutuwa, shine zama barzahu. Kuma in mun mutu za mu haɗu da sakamakon abin da muka aikata a wannan duniyar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuma ita wannan mutuwar, wannan rayuwar, babu wani ɗan adam, ɗaya daga cikin ɗan adam, mutum ko aljani, wanda ya isa ya guje ma wannan mutuwar. Wallahi dole sai ya mutu. Komai girmansa, komai matsayinsa, komai arzikinsa, komai mulkinsa, sannan kuma komai talaucinsa, komai rashin arzikinsa, ba zai yi rashin arzikin samun wannan mutuwar ba. Allah Maɗaukakin sarki na cewa: Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu Ka gaya musu lalle mutuwan nan da kuke gudu a kanta, ba kwa son ta, kuna ta gudu a kanta. To Allah ya ce a gaya muku fa innahu mulaqikum, lalle mutuwar za ta haɗu ku, za ta cin muku duk inda kuke, ko kuna so ko ba ku so. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan za a mayar da ku zuwa ga masanin gaibi, masanin abin da a ɓoye da kuma abin da a bayyane, shine Allah, kuma zai muku hisabi. Allah madaukakin sarki ya hana mu mu shagaltu da wannan duniyar mu manta da lahira. Allah ya yi zargi a cikin Qur'ani wurare daban-daban dangane da waɗanda suke shagaltuwa da wannan duniyar su manta da lahira. Kuma Allah ya zargi at-takathur, ƙoƙarin kawai abin da a gaban mu mu tara dukiya. Ina kai da kuɗi, ina za ka da kuɗi, baka taɓa tambaye sa ba, na yi makaranta, na yi wurin wa'azi, na yi wurin kaza. A'a, shi kullum abin da aka gabansa shine ɗan arziki, neman tara arziki kawai da neman alfahari, ina da mota kaza, ina da gida kaza, ina da shago kaza, wannan shine gabansa kawai. Babu tunanin na gina masallaci kaza saboda in samu sakamako ne gobe alkiyama. Babu tunanin na gina makaranta saboda in samu sakamakon ta gobe alkiyama. Babu tunanin na taimaka wa marayu saboda in samu sakamakon wannan aiki gobe alkiyama. A'a, kullun at-takathur, ƙoƙarin tara dukiya da alfahari shine kawai gaban ku. Allah madaukakin sarki ya zargi wannan, ya zarge mu, ya hana mu da kuma aikata dukkan abin da ba zai amfane mu gobe alkiyama ba. Saboda in mun tsaya akan wannan rayuwa, muka tsaya akan kawai abin da ke gaban mu, kawai tara dukiya da alfahari wa junanmu, in mu tsaya akan wannan, lalle babu shakka za mu yi nadama, za mu yi da na sani gobe alkiyama. A yaushe? Idan muka mutu, aka ciratar da mu daga wannan duniyar, aka kai mu cikin kabari, muka fuskanci wannan rayuwa ta barzahu, mu aka fara aje mu wannan masaukin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, lalle babu shakka a wannan lokacin za mu yi nadama. Ina da ma a ce dukiyanmu da duk abin da muka tara mun yi ne mun taimaki addini, mun taimaki bayan Allah, mun yi ƙoƙari don mu gina lahira. Za mu yi nadama inda dukkanin abin da muka tara ya kasance akan wannan ne. Ya ku bayan Allah, a lokacin ɗan adam mutum zai san menene haƙiƙanin wannan duniyar da yake ciki. Wallahi babu wanda zai sanin menene haƙiƙanin wannan duniyar sai wanda aka ɗauke shi aka saka ya cikin kabari. Kuma zai gane shagaltar da ya yi dangane da aiki, ya shagalta ya ƙi aiki saboda abin da zai biwa bayan mutuwa shine hisabi. Don haka Annabi ke cewa gajiyayye, rabkananne, maras tunani shine wanda kawai ya ci gaba da gurace-guracen duniya, ya rungumi duniya gaba gadi, baya tuna lahira, baya waiwayowa, kullum gurinsa duniya kawai. Wannan shine gajiyayye, shine maras hankali, maras tunani. Amma wanda ya fahimci abin da ke cikin duniya kuma, wannan shine fadinin, shine mai kaihin hankali, shine mai basira. Allah ya sanya mu cikin su. Ya ku bayan Allah, Allah madaukakin sarki yana cewa alhaakumut takathur. At-takathur, ƙoƙarin tara dukiya, kowa a gabansa ya tara dukiya ne, a ce na da kaza, ya mallaki kaza. Wannan alhaakum shi ya shagaltar da ku, inji Allah. Hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci kaburruka, ma'ana har aka ɗauke ku aka sanya ku cikin kaburruka. Kuna ta ƙoƙarin tara dukiya, kuna ta ƙoƙarin ku samu duniya, kuna ta wannan gasa tsakaninku, kuna alfahari, kuna ƙoƙarin tara dukiya kawai, har mutuwa ta zo muku, aka ɗauke ku aka sanya ku cikin kabari. Allah ce kalla sawfa ta'lamun. A'a, da sannu za ku sani, wallahi za ku san abin da ke cikin wannan kabarin. Kowa zai san abin da ya aikata idan ya shiga wannan kabarin. Ana saka ka a cikin kabari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tun kafin ma mutane su jiyo za a tayar da kai, kana jin takon takalminsu. A lokacin za ka ɗauki abin kamar maholki ne, sai ka fara ganin mala'iku sun fara diro ma, rayuwar da baka taɓa gani ba a duniya, sannan za ka gane komai ya riga ya ƙare a yanzu. Yanzu kuma za ka fuskanci babbar jarabawa, za ka fuskanci manya-manyan tambayoyi na musamman, wanda idan baka zamo mai yi wa Allah da'a a wannan duniyar ba, baka yi aiki na ƙwarai ba, wallahi ba za ka samu ikon amsa wayannan tambayoyin ba.
Shine sa annabi yake cewa in kun turba da mamaci, to ku tsaya ku ƙara yi mai addu'a, ku roƙan mai Allah ya ba shi ikon amsa tambayoyin da za a yi mai a yanzu yanzu. Allah ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, lalle imani da rayuwar kabari yana da alaƙa, tare suke da imani da tashin alƙiyama. Wanda yake musul cewa babu azabar kabari, babu ni'imar kabari, kamar yana ainihin ƙaryata alƙiyama ne. Har yanzu akwai irin wannan mutanen. Akwai wanda suke jingina kan zuwa ga 'yan ƙur'aniyun, su ma sun kore, sun ce babu azabar kabari. Da ka mutu, suka ce ba sanda za a sake tashi kuma sai alƙiyama ta tsaye. Amma magana wai a tayar da kai, ai ma tambayoyi, ka fuskanci ni'imar kabari ko azabar kabari, suka ce babu wannan. Kuma suna da shibhohi da suke kafawa, amma mu Alƙur'ani ya ba mu labari akwai azabar kabari, akwai ni'imar kabari. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa lallai akwai tambayoyin kabari, kuma akwai ni'imar kabari, kuma akwai azabar kabari. Alƙur'ani ya ba mu labari, ya ku yan uwa, dangane da rayuwar barzahu. Ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Bayan su, ma'ana bayan ku mutane in kun mutu, akwai rayuwa ta barzahu inda za a aje ku ila yawmi yub'asun, har zuwa lokacin da za a tashi kiyama. To wannan dan zaman da za ka yi daga lokacin da kan mutu zuwa tashin kiyama ita ce rayuwa ta barzahu, kuma sai kowa ya yi ta. Kuma wanda ya aikata aikin ƙwarai zai samu ni'imar rayuwar barzahu, wanda kuma ya muna aikinsa zai samu azaba a wannan kwanciyar. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Mujahid, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, yake cewa abin da ake da barzahu wani hajizun ne, ma'ana wani shamaki ne wanda ya shamakanci ɗan adam daga lokacin da ya mutu zuwa lokacin tashin kiyama. Saboda haka duk wanda ya imani da Allah, duk wanda bai yi imani da Allah ba, duk wanda bai yi imani da littafin Allah ba, bai yi imani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, lalle babu shakka zai haɗu da wannan azaba ta wannan rayuwar. Tun a cikin kabari zai haɗu da azaba. Kuma in yayi wa Allah da'a, yayi wa Allah biyayya, yayi abin da Allah ke so, kuma zai haɗu da ainihin ni'imar kabari. Saboda hakan ga mutane masu ilimin falsafa da mulhidai suna musun wannan rayuwar, amma malamai na sunna tun daga sahabban manzon Allah sun tabbatar da a cikin Qur'ani akwai ayoyi da yawa daga cikin ayoyin Alƙur'ani da suke nuna tabbacin azabar kabari da kuma ni'imar azab da kuma ni'imar kabari. Na daga cikin su akwai abin da malamai suke kawo hujja da shi, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake magana dangane da mutanen Fir'auna da aka halakar da su. Allah ya ba mu labari cewa su mutanen Fir'auna, annaru yu'raduna alaiha, wuta ana nan ana gitta su akan ta, kullum ana gitta su a cikin wuta, inji Allah, guduwan wa ashiya, sahir maraici, kullum ana nan ana jija su a cikin jahannama, a cikin wuta, inji Allah. To wannan azaba a yau ne ake musu ita? Alƙiyama ta tsayu? Suka ce ana nan ne ana musu wannan azaba cikin kaburrukansu. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, lokacin da alƙiyama za ta tsayu. Kuma kenan azaba da aka yi musu azaba ce ta mi? Ta hayatul barzakhiyya, ta rayuwa ta barzahu, ita azabar da Allah yake ba mu labari. Sai ce idan kuma alƙiyama ta tsayu, to za a shigar da mutanen Fir'auna a cikin mafi tsananin azaba, inji Allah. Wannan su matabi ne. Don haka wanda ya fuskanci azaba cikin kabari, to abin da zai yi wa bayan alƙiyama ta tsayu ya fi tsanani bisa ga abin da yake fuskanta. Idan ku ya fuskanci ni'ima a cikin kabari, saboda mutumin kirki ne, bayan an ƙara mai bincike za a kwantar da shi cikin kabari, kuma za a jeno mai ni'imomin aljanna suna zuwa suna iska a cikin kabarinsa. Haka manzon Allah ya tabbatar. To shi ko in an tashi kiyama, abin da zai fuskanta na ni'imomi ya fi abin da ya fuskanta cikin kabari. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi ingantacce, ya ku bayin Allah, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi na cewa alqabru rawdatun min riyadil janna, kabari rauda ce, Ma'ana wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna ga mutunan kirki. Idan mutunan kirki ya mutu, aka sanya shi kabari, duk zahin da kuke jin ana yi, to shi wallahi a cikin wani dausayi yake, a cikin wata fadama yake, a cikin wani yanayi yake mai daɗi daga cikin yanayin aljanna, inji manzo Allah. Aw hufratun, manzo Allah ce ko kuma ya zamo wani rame ne daga cikin ramin wuta ga mutunan banza wanda ya muna aikinsa. Ya Allah, ka sanya kabarin mu ya zama rawdatun min riyadil janna. Allah ya gafarta mana, Allah ya shigar da mu aljannaka.